Ina son tabbatar maka wannan maganar ta cewa kowa yana da 'yanci ya faɗi abin da ya ga dama ya faɗa. To yana tabbatar maka shi ya haifar da wannan matsalar. Kuma ya yi mana illa, yana kan yi mana illa a Najeriya. Kuma wallahi al'ummar musulmi a Najeriya, idan ba mu dawo cikin hayyacinmu ba, muka tsaya muka yi abin da ya cancanta, wannan ne zai ci mu da yaƙi. Watan idan ka kalli abin ya wuce duk inda kake tsammani. A ce musulmi bai da wata ɗabi'a, bai da wani abu sai dai ya zagi na gaba da shi. Ka sani a ƙasar da muka fito, idan mu a ƙauyenmu, Malam Abubakar, inda ni aka haife ni na taso, watan idan na fita ƙofar gida, baban wani abokina ko ba abokina ba ya hange ni, zai iya aike na in tafi in je. Idan iyayena suka neme ni aka ce ina nake, aka ce wani ne ya aike ni, shikenan ba wata matsala. Idan ya ga ina rikici zai mun faɗa. Idan ne mai faɗa, ne mai tsaki, ba zage shi ba, tsaki ne mai, yana da dama ya kama ni ya zane ni, ya kama ni sai ya kai ni gidanmu ya faɗa. Don me wani ine mai faɗa zai yi tsaki? A su kuma ya maza su a tsaki ya tsaye matsaki, eh to ka zane shi ko ce eh na zane shi, to mu ma bari mu ƙara mashi. Haka fa tarbiyyar mu take fa.
Wato dama can muna da wasu ɗabi'u.
Ƙwarai da gaske.
Wasu mabadi na addini.
Sosai. Sosai.
Addini ne karantar da mu, ba al'ada ba ne.
Ƙwarai da gaske. Yes, ba al'ada, ƙwarai kuwa. Dama addinin ne da Allah, ƙwarai da gaske.
Ko da sun zama al'ada, To mun gaje su ne daga iyayenmu, iyayen iyaye.
So Sosai kuwa.
Kuma addini ne ya gadar da To malam, kenan dan haka bai kamata dan an ara mana wani abu mu ɗauke shi kacokat ba, face sai mun kalli abin, mu tantance shi da rariyar da take hannun Musulunci.
Kuma addini ne gadar da su. Kwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Abin da ya cancanta kenan mu yi da cewa an kawo demokuraɗiyya. Babban abin da ya sanya ka ga abin nan, akwai manyan abubuwa guda uku da suke haifarwa mutane su samu kansu a ciki. Na farko jahilci, na biyu a jefa wa mutane talauci na fitar hankali, na uku a jefa rikici, a jefa gaba a tsakaninsu.
Subhanallah.
To duk lokacin da aka jefa wayannan abubuwa guda uku, to an gama cin nasara. Yanzu menene mu ba a yi mana ba a arewacin Najeriya ko a matsayin mu na al'ummar musulmi?
Ai duk ba wanda ba.
An jefa mana jahilcin ƙarfi da yaji, an jefa mana talaucin ƙarfi da yaji da kuma son duniyar a haɗe. Muna son ta kuma ga me, ga talaucin babu, sannan ga gaba a tsakaninmu. To wa'annan abubuwan guda uku, lokacin duk da aka ce al'umma tana kansu, to sai dai gyaran Allah. Saboda haka ashe kaga abin da mu demokuraɗiyya ta haifar mana ko turan mulkin mallaka suka haifar mana, saboda sun zo sun samu wasu ƙila guragun wasu al'adu daga cikinmu suka ka ɗauki bara a ƙasar Hausa, misali ne zan baka. Kafin Bature ya zo ana bara, amma da ya zo inganta ta yi. Wani zai ce ta yaya? Ta yaya Bature ya inganta bara? Hanyoyi da yawa.
Ya ƙarfafa ta.
Ya ƙarfafa ta sosai sosai sosai.
Maimakon a yi ƙoƙarin
Maimakon a ƙoƙarin a hana ta, ƙwarai da gaske. Don mi ya aka yi Bature ya ƙarfafa bara a Najeriya?